A zaman kotun na yau dai karo na 29, wanda kotun ta sa ne a dawo domin dai kowane ɓangare ya gabatarwa da kotu bayanansa na ƙarshe. Alabashi kotun ta sanya ranar da za ta yi hukunci akan wannan zargi da gwamnatin Kano ke yi wa Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara na cewar ya yi ɓatanci ga ma'aiki. To sai dai bayan kowane ɓangare ya gabatar da bayanansa, malamin ya nemi da a bashi dama domin ya magana, hakan kuwa aka yi, a inda ya ce yana so ya shaida wa mai shari'a Malam Ibrahim Sarki Yola cewar amanar da ya ɗora masa ba zai ci ba sai ya shaida masa yadda ta faru. Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara ya ci gaba da cewa lauyan da kotun ta bashi a baya, wato Dalhatu Shehu Usman, ya zo har inda yake a gidan ajiya da gyaran hali na Kurmawa. Ta kalaman Abdul Jabbar ɗin, barista Dalhatu Shehu Usman ya gaya masa cewa ba don wasu manyan mutane wai da alkalin ke jin nauyi ba, da tuna alkalin ya sake shi ya yi tafiyarsa. Abdul Jabbar ya ci gaba da cewa a wancan zuwa Dalhatu Shehu Usman ya shaida masa cewa ya kawo wani abu domin dai aje a ga alkali da waɗancan mutane. Alabashi daga nan a warware al'amarin, da an zo rana irin ta wannan a sallame shi ya tafi. A cewar Abdul Jabbar Nasir Kabara, ya ɗauki kuɗi zunzurutu naira miliyan 2 a inda ya bawa lauyan nasa Dalhatu Shehu Usman. Ya kuma shaida masa cewa naira miliyan 1.300 ya kai wa mai shari'a Malam Ibrahim Sarki Yola, a inda naira 200,000 kuma a kalaman bakinsa wai an ba wani mutum ne da ake jin nauyinsa a nan Kano. Kazalika naira 500,000 kuma shi lauyan ya yi habzi da ita, wanda malamin ya ƙare da cewa shi fansa ya bayar ba wai cin hanci ba. Kammalawar ke da wuya, alkali Ibrahim Sarki Yola ya fara da cewa wannan magana da wanda ake tuhuma ya yi ba ta da ƙanshin gaskiya, domin kuwa tun a ranar da ya yi umarnin lauyan Dalhatu Shehu Usman da ya tsaya wanda ake ƙara, tun daga nan bai ƙara ganinsa ba, a cewar Ibrahim Sarki Yola. Kazalika zarge-zargen da ake yi masa cewar yana da alaƙa da ɗan uwan wanda ake ƙara, alkali Yola ya bayyana cewa wannan zance ne wanda babu tushe ballantana makama, domin kuwa kimanin watanni 15 kenan ma bai ma sa ɗan uwan wanda ake ƙarar a idanunsa ba. Kaga kenan ta yaya za a ce sun ƙulla wani al'amari a tsakaninsu? Wanda a ƙarshe dai alƙalin har sai da ya rantse a cikin kotun cewa idan har an yi wannan magana da shi da lauyan wanda ake ƙarar, wato Abdul Jabbar, kada Allah ya ba shi damar da zai zauna lafiya a rayuwarsa. Barista Muhammad Lawan Abubakar shi ne wakilci lauyan wanda ake karar a gaban kotun a yau, ya kuma bayyana cewa duk bayanan da ya kamata su gabatar sun gabatar wa kotun, wanda su babban fatan su ta yi watsi da karar da gwamnatin Kano ke tuhumar wanda suke tsayawa.
An yi wasu zarge-zarge a kansa, musamman wanda ake ƙara. Za ku ci gaba da wannan zarge-zarge?
Wannan zarge-zarge is a mere allegation da aka yi.
Da Hausa wai tun da
Wato wannan zarge-zarge zargi ne wanda babu hujja a kai. Kuma yana da hujja a kai, sai je ya ɗauki matakin da ya dace.
Wai yau kun gama kawo martanin ku na ƙarshe, kuna jiran hukunci kenan?
Eh, an gama duk wani gaba a shari'a ɗin nan, an gama ta, hukunci kawai muke jira.
Me kuka shaida a kotu na ƙarshe da kuke so ta gamsu da ku akan roƙon da kuka yi?
Roƙo da muka yi shine kotu da ta yi duba da hujjoji na doka da muka gabatar don ta sallami malam, ta kuma sa gwamnati ta ba shi haƙuri akan zargi da ake masa.
A dangane da tuhumar da ake masa, me matsayin ku ya zuwa yanzu akai?
Ban fahimce ka.
A dangane da tuhumar da ɓangaren lauyoyin gwamnati suke masa, ko daga ɓangaren lauyoyin da suke kare shi, me matsayin ku ya zuwa yanzu?
To, ni dai kamar yadda kuka ji ni a kotu, ni yau na fara wannan shari'a, ba ni na gabatar da shari'a ba. Yau kawai zuwa ne na yi riko ga shi babban lauya wanda yake gabatar da shari'a. Don haka ba ni da abin da
Shi ma a nasa ɓangaren, barista Mamman Lawan Yusufari da ke zaman mai gabatar da ƙara daga ɓangaren lauyoyin gwamnati ya bayyana cewa a iya fahimtar su duk hujjojin da ya kamata su gabatarwa da kotun sun gabatar da ita, har ma dai ya ce ilahirin hujjoji da kuma littattafan da malamin ya gabatar a gaban kotun ba komai suke yi ba illa ƙarfafa tuhumar da suke yi wa Abdul Jabbar Nasir Kabaran a gaban kotun.
Me ya faru a zaman da aka yi?
Sunana Profesa Mamman Lawan Yusufari SAN. Abin da ya faru yau shine ɓangarori guda biyu duka sun yi wato rubutaccen bayani na ƙarshe. Sun Kawo gaban kotu. Sun buƙaci kotu ta karɓi waɗannan jawabai ta yi amfani da su kafin ta yanke hukunci. Wanda aka yi ƙara shi ya fara yin waɗannan jawabai, ya kawo gaban kotu kuma ya kai mana kwafi. Muka karɓa, muka yi nazari, muka yi raddi, muka rubuta mu ma muka kawo gaban kotu muka kai masa. A dokance yana da daman da zai iya mai da martani a abubuwa da suka shafi shari'a. Ya yi wannan ɗin ya kawo gaban kotu ya ba mu ma kwafi. Yau da aka zo kowa sai ya roƙi kotu cewa ta karɓi waɗannan bayanai a matsayin bayanai na ƙarshe kafin ta yanke hukunci. Ta karɓi waɗannan bayanan dukansu kuma ta ɗage zuwa wata rana da za ta sanar nan gaba domin ta ba da hukuncin ta akan wannan tuhuma da ake yi wa shi wanda aka yi ƙara.
To akwai suka da kuka yi ta ƙarshe dangane da batun shaidar da ya bayar ta kariya ga kansa, cewa kamar ya tabbatar da karatun da ya kunna a gaban kotu ya tabbatar da da'awan ma da kuke yi. Me za ka ƙara dangane da wannan?
Eh, ka san da'awar mu dama shine yayi kalaman ɓatanci ga Manzon Tsira sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ya sa aka kawo shi gaban kotu ana tuhumar sa. To, a ƙoƙarinsa na kare kansa ya kawo karatuttukan da ya yi wadda aka naɗa a faifai, aka zo aka saka a gaban kotu aka kunna jama'a suka ji. To abin da ya fito daga waɗannan kalamai su ne suka tabbatar da abin da muke zargi cewa ya aikata, ya faɗe su tabbas ga su sun fito, wanda bai ji ba da yanzu ya ji su. Shi ya sa muka ce to ta wannan ɓangaren ya ma taimake mu wajen kawo hujjoji akan cewa ya aikata laifin da ake zargin sa ya aikata.
To me kuka dogara da shi?
A daidai lokacin da al'amarin a iya cewa ya zo ƙarshe, a daidai lokacin da al'amarin a iya cewa ya zo ƙarshe, menene ƙarfin gwiwa ku a kotu?
Alhamdulillah muna da ƙwarin gwiwa domin ba mu fito ba sai da muka shirya. Mun yi wato tanadi sosai na shaidunmu akan tuhumar da muka yi masa, ba wai ƙirƙira kawai aka yi aka yi masa ƙage ba. Muna da hujjojinmu kuma mun kawo su gaban kotu mun gabatar da su. Iya ƙoƙarinmu dai da muke ganin bisa doka shaidar da ake buƙata domin a tabbatar da wannan laifin mun kawo ta. Kuma muna ganin cewa shi ya gaza wajen kare kansa domin bai kawo wasu shaidu ba in ban da shi shaidar tasa ta kansa da ya ba da.
Amma ga shi yana cewa a kori ta wannan ƙara har ma a bashi haƙuri saboda ganin cewa kuma kawo hujjar da ta kamata a ce an taimaka.
Eh to ai ta ɓangarensa shi zai doki haka domin hakan yake so. Amma mu a ganin mu a bisa doka muna ga abubuwan da ya faɗa ma kotu a matsayin shaida ba su kai a ce sun kare shi ga wannan laifi da ake yi masa ba.
To muna godiya. To sai dai daga bisani mun tuntuɓi barista Dalhatu Shehu Usman a dangane da waɗannan zarge-zarge da wanda ake ƙarar yayi a gaban kotun, a inda ya ce wannan zance ne irin na shifcin gizo da wanda ake ƙarar yayi. Kazalika a cewar Dalhatu Shehu Usman, shi a yanzu ma fa ya janye jikinsa daga cikin duk shari'un da yake tsaya wanda ake ƙarar, har ma dai ya ƙara da cewa ko a baya wanda ake ƙarar yayi wani zargi makamancin haka. To amma dai a cewarsa tunda ba gaskiya ba ne al'amarin bai je ko ina ba. Domin kuwa ƙazafi Abdul ɗin ya yi masa kuma ya bar shi da Allah shi zai yi musu sakayya. Abin da ya jira da saurare ranar da kotun za ta sanya domin hukunci na ƙarshe akan wannan shari'a da aka shafe watanni 13 ana yi da gwamnatin Kano ke ƙarar Sheikh Abdul Nasir Kabara kan zargin cewa ya yi kalamai irin na ɓatanci. Zarge-zargen da har ya zuwa yau a zama 29 da aka yi malamin ke musantawa.